ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun Kitabut Tauhid daga cikin Jami'ul Mutuni fi Tauhid wal Aqida, za mu tashi darasi na 19. Yau muna 24 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram, 1445 hijira, 11 ga watan 8, 2023. Babu ma ja'a fi anna sababa kufri bani Adam wa tarkihim dinahum huwa al-ghuluw fi salihin. Nan ne ko? Babin abin da ya zo anna sababa kufuri bani Adam, abin da ya jawo al'umma suka fara fadawa cikin kafirci, wa tarkihim dinahum, abin da ya jawo aka fara watsi da addini asali can farko, abin da ya faru huwal gulufi salihin, wuce gona da iri cikin san nagartattun bayi, shi ya jawo dukkan kafircin duniya. Wannan shine tushensa. Wasu mutane ne nagartattu, salihai, bayan Allah na gari, sai ƙaunarsu ta sa aka wuce gona da iri har ta kai aka bauta musu, wanda shine abin da Yahudi suka fada akan Uzairu, Nasara suka fada akan Annabi Isa. Allah ta'ala cin Alƙur'ani ya gaya mana: ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah zalika qawluhum bi afwahihim yudaihuna qawla allazina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Saboda haka Yahudu suna tsananin ƙauna ga Uzairu, saboda tsananin ƙauna sai suka ce Uzairu ɗan Allah ne, wa iyazu billah. Nasara suna tsananin ƙaunar Annabi Isa, saboda tsananin ƙaunar da suke wa Annabi Isa sai suka ce ɗan Allah ne. Kun ga ashe ƙauna idan ana iya wuce gona da me ake cewa gona da iri a cikin ƙauna, kamar yadda ana iya wuce gona da iri a cikin ƙiyayya. Wani saboda ƙin da yake maka sai ya maka hukunci da a gurinsa ma kai ne Iblis ko kai ne Dujal. To da tsananin ƙin da yake maka yana ga darajar ka ta kai ka haɗa ka da shaiɗanu. Wani kuma saboda tsananin son da yake maka sai ga darajar ka ta kai a sa ka cikin mala'iku, kai kama wuce mala'ika. So da haka soyayya da ƙiyayya idan ba a tallafe ta da nassosi da dalili ba, za ta iya halaka mutum. Su kuma Yahudu suna tsananin ƙin Annabi Isa, su kuma Nasara suna tsananin son Annabi Isa. Tsananin son nan da suke ina ya kai su? Tsananin ƙin nan da suke ina ya kai su? Da suka tashi yi ma Annabi Isa hukunci, su Yahudu sai suka ce ɗan zina ne. Da Nasara suka tashi tsananin son sa suka ce ɗan Allah ne. A cikinsu waye dace? Wa huwa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Idan ka cewa Annabi Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min, kayi raddi ga Yahudu idan ka ce rasuluhu ne, kayi raddi ga Nasara in ka ce abduhu ne.
Abdul la yu'bad, rasulun la yukazzab. Manzo ne ba a ƙaryata shi, bawa ne ba a bauta masa. Da haka Yahudu sai mu ce musu rasuluhu, manzan Allah ne fa. Nasara kuma sai mu ce musu abduhu, bawan Allah ne fa. In huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il. Wannan ne Annabi alaihi salatu wasalam ya tare mana ƙofa, ya ce ka ku zuzzuta ni, ku ziga ni yadda Yahudu da Nasara suka yi ziga. La tuduruni, kamar yadda Yahudu suka ma Annabi Isa. Abdullahi, faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce ni bawan Allah ne, ku ce ni manzon Allah ne. Annabi alaihi salatu ya toshe ƙofar jafa'i da guluwi. Jafa'i shine ka rage masa darajarsa da ƙimarsa da matsayinsa da Allah ya bashi. Guluwi kuma ka kai shi matsayin Allah, ka ce shi da Allah ɗaya ne, ko shi ne Allah, ko kuma Allah ne ya rabu biyu. Wancan shine jafa, guluwi. Ka kuma rage masa daraja da kima da martaba da Allah ya bashi, wannan sai ake kira jafa'i. Don haka kun ga abin sai da taimakon Allah. Allah zai tsaye da kai akan nassi, ba kai guluwi ba, ba kai jafa'i ba, baka haɗa shi da Allah ka ce shi ne Allah ba, ko baka sauko da shi ka ce shi mutum ne kaman kowa ba. Annabi ya fi ƙarfin a ce masa mutum kamar kowa, kuma ya fi ƙarfin a ce shi Allah ne. Shi ba Allah ba ne, shi ko ba mutum kamar kowa ba ne. Shi mutum ne, amma ya fi kowane mutum daraja, ya fi kowane mutum kima. Kai, duka halitta Allah an yi ittifaki ba mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya kai manzon Allah daraja. Dukkan halittun Allah fa, da mala'ikun da anna duka ma, babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai ka tsaya na dukkan halittun Allah, kaga yana ciki kenan, babu kamar sa. To kuma dama daga me sai me? Allahu wa makhluqatihi. In ka ɗauke mutum daga cikin halittu, to sai dai ka ce Allah ne. In ka ɗauke Allah, daga Allah sai halittunsa, ba na uku, babu wata boda. Allahu khaliqu kulli shay, immal khaliq wa immal makhluq. Za ka mutum ya ce maka, sai ka ce khaliqun ne shi ko makhluqun, abdun ne ko ma'budun, ilahun ne ko ma'aluhun? Tambaya ce mai sauƙi. In dai abdun ne shi ko ma'abudun, mai bauta ne ko shi ma abin bautawa ne? Kaga dole musulmi ya ce shi mai bauta ne, ba shi za a bautawa ba, shi ma bauta Allah yake yi. Shi ne khaliq ko shi makhluk ne? Dole duk musulmi zai ce huwa makhluk, ba khaliq ba ne. To a cikin makhluqatin la duka babu kamarsa. Da haka wannan bodar babu kan iyaka, ko kai ne Allah ko kai halittan Allah ne, ba na uku. Khaliqun wa makhluq, abdun wa ma'bud, ba boda. Ba za ka ce a shi ba halitta ba ne kuma shi ba mai halitta ba ne, babu wannan. Immal khaliq wa huwa Allah, wa immal makhluq kullu al makhluqat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al alamin kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba shine yana cikin alamin. So da haka kun ga ashe sai da taimakon Allah ma ake iya bin Allah din. In ba haka ba sai ka ga zuciyarka ta shigar da kai wani babi, ka je ka wuce gona da iri, ko zuciyarka ta shigar da kai wani babi, ka je ka kasa gona da iri. Kuma duk wata doka da Allah ya sa, abin da shaidan yake ƙoƙari ya jefa ka in ma cikin gulu wa in ma cikin jafa. Akwai masu guluwin yi, akwai masu guluwin bari. Wani an ce ya yi, ba zai tsaya yayi yadda aka sa shi ba. Wani an ce ya bari, ko ba zai bari yadda aka ce ya bari ba, sai ya wuce gona da iri a wajen barin, wani kuma sai ya wuce gona da iri a wajen yin. Bisa idan Allah yana son ka da tsira, sai ya ɗora ka akan abu uku, abu ukun nan kuma ƙarƙashin abu shida. Abu na ɗaya al'iman, sai Allah ya baka imani. Dan duk abin da za ka yi a musuluncin baka da imani aikin banza ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai Allah ya baka imani. Mafi girman daraja abin da Allah zai baka shine ya baka imani. Abu na biyu Sai ya baka ikhlasi, duk abin da za ka yi sai ka yi saboda Allah, dan Allah. Na uku, sai ya baka mutaba'a, bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da koyarwarsa. Duk abin da za ka yi sai an auna shi da abu uku. Kai ɗin da za ka yi, kana da imani? Abin nan da za ka yi dan Allah za ka yi, kuma haka shari'a ta koyar? Wani tun a farko zai faɗi, zai ta aikin kirki amma ba shi da imani. To ya zai shiga aljanna ba shi da imani? Wani kuma yana da imanin, yana aikin amma ba don Allah ba, yana yi don neman suna, ko don neman abin duniya, ko don neman mukami, ko don neman wani abu yake yin aikin. To kaga aikin ba ikhlasi. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wancan hadisin yana cewa ba za a karɓi aiki ba sai da ikhlasi. Wannan hadisin yana cewa ba za a karɓi aiki ba sai da mutaba. Shine Allah ya haɗe su a cikin aya guda duka uku. Ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, sai ce fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa man arada al-akhirata shine me? Ikhlasi. Wa sa'a laha sa'yaha shine sunna. Wa huwa mu'minun, yana da imani. Kun ga sharadi uku: al-ikhlas, al-mutaba'a, al-iman. Sai ce fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To sai a nan ne aikin su yake zama abin godiya. Amma duk aikin da bai zamo da imani ba, ba a yi shi dan Allah ba, ba a yi shi akan shari'a ba, to wannan aikin ba abin godiya ba ne. To abu shidan kuma da za su kare aiki ya zamo akan shari'a su ne ake kira jihatu ta'abudu sit. Na farko, adadi. In kuka kula, ayyukan da Allah yake so mu yi, wani yana da adadi, wani ba shi da adadi. In mun tashi ya kamata mu yi? Mai adadi sai mu tsaya akan adadin, mara adadi sai mu ta yi har sai mun gaji. Shi Allah da ake ya san adadi nawa kai. Baka da buƙatar sai ka yi carbi buhu guda ko cikin ɗaki guda ko ka yi mai rataye. In an ce ka yi adadi, to tsaye akan adadin. Abubuwan shari'a mafi yawansu suna da adadi. Ɗawafi yana da adadi guda nawa? Sa'ayi yana da adadi guda nawa? Jifa yana da adadi guda nawa? Akwai adadi ko? Sallah, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, kowanne tana da adadi. Azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. Duk irin yadda kake son ka ƙara, in kai asuba takwas ko kai magariba 12, so da tsababin Allah, to ta rushe gaba ɗaya, duk da ƙara aikin kirki kai. Kenan ashe bid'a ba hasana ba husaina. Abu mai kyau ba a ƙara shi sai da dalili. Sallah ai abu ne mai kyau, to ka yi la'asar takwas ka gani. A ciki mai ka ƙara? Raka'o'i. Me a cikin raka'o'i? Karatun Ƙur'ani, ruku'u, sujjada, tasbihi. Amma kuma wannan abin da ka ƙara mai kyau ya lalata wancan mai kyan. Duk da kyan nasa, amma ba a nan ba a so a yi shi haka. Sun rushe. Kun ga a nan adadi. In shari'a ka duba akwai adadi, in an ce eh to tsaya a nan. Ba adadi to kai ta yi. A tafe kake, a kwance kake, a tsaye kake, kakka ƙirga. Ka bawa Allah da kake dan shi ya san nawa kai. Wata ran ƙirga ma sai ya sa maka wani takama ka ce na fa yi miliyan. A wajen Allah ko miliyan ba wani abu bace, sai ya rushe ta. Da kayi takama da miliyan sai ya rushe ta. Ne ko aka je ka ƙirga zunubanka ka nemi gafararsu. Da ka zo kana ƙirga da'a ka kana takama, ƙara ka ƙirga zunubanka ka yi nadama ka nemi gafara. Sannan na biyu, guri. Wata ibada zai kaga sai an kai ta wani guri. Me misalinta? Kama aikin haji. Ba za ka je dutsunan Jos kawai ka je ka hau ka sako ka ce ka yi Arfa ba, ko a gina Ka'aba a nan a ce ai tunda dai Ka'aba ne da Arfa da waye duk za mu iya ƙirƙiran wasu gurare masu kama da wannan guri kawai a yi aikin hajjin a nan, ka gama an huta kashe kuɗi. Don kai haka bai ba, saboda wani guri Allah yake so a je, sai an je gurin zai karɓa. Kun ga ibada kenan mai guri. Sannan na uku, akwai ibada mai zamani. Dole ka jira lokacin ta yi.
In ka tashi kai alwala kai sallah asuba yanzu, me yasa ba ta yi ba? Lokacinta bai zo ba. Akwai ibada duk saurinka, duk gaggawarka, duk son ka yi ta, sai ka jira lokacinta. In ka yi ta kafin lokacinta ko ka ƙi yinta har lokacinta ya fita, a wajen Allah ba ka yi ba, saboda ya sa mata me? Ya sa mata lokaci, to dole a jira lokacin. Nawa kenan? Uku. Akwai ibada mai kaifiya, ga yadda ake yin ta, ba za ka yi yadda kake so ba, za ka yi yadda ake so. In kana son Allah ya maka yadda kake so, ka yi masa yadda yake so. Amma in ba ka yi yadda ake so ba, kai ma ba za a yi maka yadda kake so ba, kuma kai ka jawo, kuma shine adalci. Kai ka je kai abin da kake so, kuma kana jira Allah ya maka abin da kake so. Me misalinta? Na'am? Ibada mai kaifiya, ga yadda ake son ta, kamar kiran sallah. A kiran sallah akwai wani lafazi da shari'a ta kawo, shi take so amfani da shi. In ka canza lafazin, ko da lafazin da ka kawo ya fi wannan, to ba za a karɓa ba. Misali, Allahu akbar, Allahu akbar. Ai akwai wani lafazi da zai iya tsaya a matsayin akbar, akwai wani suna kuma da zai iya zama na Allahu ne, ko? Misali, daga cikin sunan Allah akwai assalam, sai ka ce assalamu akbar, yayi? Sai ka ce Allahu ajal, Allahu a'azam, al'azam, al'azimul a'azam, an al'ajal, al'akbar, duk girma ne ga Allah. Amma tunda ba ajallu ba ne ya zo a gurin, ba kuma ba azimu ne ya zo a gurin ba, to dole ka yi amfani da kalman akbar domin shi shari'a ta kawo. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai ka ce ashhadu anna Ahmad Rasulullah. Ahmad ba suna annabi ba ne? To ya za ka ji ango kuma za a fara ɗebo sanduna. Ce kai ya muka ji ba haka muka ka ce ai Ahmad suna annabi ne, a ce eh, amma kun ba shi aka sa a nan ba, ka sa wanda aka san na farko. Amantu bi rasulika allazi arsalta, bi nabiyika allazi arsalta. Sai ce bi rasulika allazi arsalta, annabi ya ce baka na koya ma ba, bi nabiyika allazi arsalta na ce ma. Amma rasul da nabi, rasul ai yafi girma. Shi sahabin an koya masa annabiyul lazi arsalta, shi sai ya ce ar-rasulul lazi arsalta, annabi ya ce ba haka na koya ma. Kaga ashe dole mutum ya kiyaye lafazi wanda shari'a ta kawo. Ga salati nan da yawa ana wa annabi sallallahu alaihi wasallam da siga iri-iri daban-daban, duka salati ne, amma wanda za ka rantse cewa shine salatin da kake da tabbas a kansa shine salati Ibrahimiya, domin shine ya zo da sanadi iri-iri har ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda duniya ta ittifaki a kansa. Duk wanda ba shi ba za ka ga na wata ƙungiya ce ko na wata ɗariƙa ne ko na wasu jama'a ne. Shi ko salati Ibrahimiya na duk duniya ne, shi ake sawa a sallah, kowace sallah, kowace mazhaba ta fiqihu, kowace mazhaba ta hadisi, duk dawa'if ɗin nan da shi'a da sunna da ɗariƙ duka an yi ittifaki akan salati Ibrahimiya. Amma sauran dangogin salati da nau'ukansu za ka ga cewa wannan yana nasa kalar, wancan yana nasa kalar. Don ana son a yi salatin da zai haɗa kan duniya, to a yi Ibrahimiya. In ko ba haka ba, to kowa da nasa. In wannan ya fito da nasa sai ce ya fi na wannan, sai wani ce kai yanzu kamar salatin nariya, salatin kaza, salatin fati, salati kaza, suna nan sun fi dubu. Kowa da nasa. Kuma a cikin tasa ƙungiyar ko ɗariƙar nasa ya fi. Shi ma wannan sai ce a'a, nawa ya fi. Kamar salatu sabiq a wajen 'yan Ƙadiriya ya fi salatul fati. A wajen 'yan Tijjaniya kuma salatul fati ya fi salatul sabiq. Mun san salatul sabiq ai. As-sabiq lil khalqi nuruhu wa rahmatan lil alamina zuhuruhu. Ai kun taba kuma. To saboda haka kaga muttafaqun alaihi wanda ba saɓani, in ka yi shi kowa a duniya ba zai ja da kai ba, shine salati Ibrahimiya. Sannan kuma shi salati Ibrahimiya shine ya taho, ya taho, ya taho, ya taho tun daga farko.
In ba shi ba, duk ragowar akwai tarihin lokacin da aka fara shi. Wani shekararsa 200 gaba ɗaya salatin, wani shekararsa 300, wani shekararsa 400, wani shekararsa 500. Sai ka ce to tun da shekarar salatin nan 500, kafin sa ana salati ga annabi ko ba a yi? To a yi wanda ake kafin zuwansa. Shi wannan gaba ɗaya tare da tarihin annabi ya taho, da rayuwar annabi ya taho, tun in ka bi shi hakan har wajen annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma kowanne in aka ce maka kaza, aka ce ba ni tarihin yaushe aka fara shi, dole sai ka ji lokacin da aka fara shi, da kuma wanda suka fara shi, da ma wanda ya fara shi. Sai ka ce to kafin sa. Yasa da yake cewa al-islam qabla al-mazahib wal firaq, musulunci kafin bayyana ƙungiyoyi gabaki ɗaya ya yake? Wannan na asalin, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, ka tsaya nan. Shi za a maka tambaya a kabari, a kansa za a yi maka hisabi. Ko baka ƙara komai ba, in ka tsaya akan la ilaha illallah muhammadur rasulullah, inna dina inda Allahil islam, ko nan ka tsaya ya isa. Ƙare-ƙaren din na mutane ne. In ka ga dama kana sha'awa, kana da hujjar da zaka kare kanka a gaban Allah, ka yi. In ka ga baka gamsu ba, ka tsaya a na asalin. Kenan ka huta, ba wata rigima fa. Addini fa ba wani addinin rigima ba ne. To saboda haka kun ga abin da ya jawo guluwi kenan a cikin addini, ƙauna da ƙiyayya. Wa qaulillahi ta'ala ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum. Can ba mu ƙarasa ba, ko akwai kaifiya, akwai sabab. Sababi a ce dalilin yin kaza kaza, to kakka canza dalilin. Misali, in ba ruwa a fito a yi sallar roƙon ruwa, in ba fetur fa a fito a yi sallar roƙon fetur. Akwai jinsi kuma, a ce suna da layya ana yi ne imma da shanu ko da raƙuma ko da tumaki ko da awaki. Kaga an faɗi jinsin abin da ake yankawa a bauta Allah da shi. To za a iya yi da barewa ko da gada ko a yi layya da zakara, saboda baya cikin jinsin abin da shari'a ta kawo. To waɗannan abin su ne guda shida: aljins, as-sabab, in gane ko, al'adad, alkaifiya, az-zaman, al-makan. Waɗannan su suke kare ayyukan addini ga faɗawa cikin bid'a. Akwai umarni am, uzkurullaha zikiran kathira, wannan umarni am kenan. Ku ta ambaton Allah ba iyaka. To ba iyakan nan ba ana nufin ka je ka yadda ka ga dama ba, sai ka tambaya waye sayyidu zakirina wa zakirati, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yayi zikiri? Da dai ba za ka iya wuce shi a zikiri ba. Aqimus sala, sai ka ce ya annabi ya sallah, sallu kama ra'awti muni usalli. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, ya manzo Allah ya haji. Ai shi Qur'ani inda Allah ya hutar da mu, theory ne da practical. Rubutaccen shine theory, rayuwar annabi shine practical din. Kuma ka san baya da zaka kaje kai theory kawai ka zo ba practical. Duk abin da ake so sai ka yi practical ɗinsa, sai ka yi a aikace. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da Qur'ani ba ce mana ya ungo yayi tafiyarsa ba, a'a, ungo Qur'ani mai aiki ta ittabi ma uhiya ilayka min rabbika, ka bi Qur'ani. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana khuluquhu alquran, aikinsa shine Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. Ya ahlal kitab, ya ku masu littafi. Yahudu suna da littafi, me littafin nasu? At-taura. Nasara suna da littafi, me littafin nasu? Musulmi suna da littafi, me littafin su? Yace to la tagalu fi dinikum, ka ku wuce gona da iri a cikin addini. Mai addini ne ya ce ka wuce gona da iri a cikin addini? Da ce la tagalu sai ka ce a kasuwanci ake magana, sai ce fi dinikum, addinin kakkaɗe be shi da ƙarfin da zaka zo ka lalata shi. Yanzu ka ɗau Mu'tazila da nan Khawarij da kuma Murji'a. Su Murji'a mazhabarsu in ka ce la ilaha illallah ka je kai zaman ka kawai zaka shiga aljanna. Su kuma Khawarij in ka aikata kaba'ira ka fita musulunci. Waɗannan sun yi guluwi, waɗannan sun yi jafa'i, waɗannan sun zafafa, waɗannan sun sanyaya.
Don ka faɗa can sai ka yi wa addini riƙon sakai na tutu. Waɗancan kuma ka bi su, su kuma komai kafirci, komai kafirci, kowa kafiri, su ta kafirta mutane. Kai ka ce ma musulmi kafiri fa yana da hatsari. Ka kalli musulmi yana sallah ka ce masa kafiri yana da hatsari. Ƙara ka kalli aikin da yake, in ya saba ka ce wannan aikin naka ya saba wa shari'a, yana bayuwa zuwa ga kafirci. Sai an masa iqamatul hujja kafin a yanke masa hukuncin kafirci. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasul. Sai an masa iqamatul hujja. Tayewa jahili ne, tayewa yana da shubha, tayewa yana da tawili, tayewa yana da wani maganganu na shubuhohi da suka ɗauke shi, ya ɗauki wannan abin daidai ne, sai ka warware masa shubahar ya gane, sannan za ka yi masa hukunci. Amma da za a ce duk musulmin da ya aikata wani abin da a zahirin abin kafirci ne, kafircin ya faɗa kansa. Shine farqu bainal kafir wal kufur, bainal fa'il wal fi'il. Fi'il, aikin da mutum ya aikata kafirci ne, amma duk wanda ya aikata kafirci ya zama kafiri? Duk wanda ya aikata musulunci ya zama musulmi? Sai akwai qamatul hujja, akwai azar, akwai shurut, akwai mawane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san za a wayi gari mutum ya dinga kallon dan uwansa yana ce masa kafiri, sai ya ce duk wanda ya ce ma musulmi dan uwansa kafiri, to faqad ba'a biha ahaduhuma, ɗayan su kafirin ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara a wani hadisi ya ce kalmar kafircin za ta fito daga bakinka fiw, sai ta tafi kansa. Idan ta bincika ta bincika ta ga ba kafiri ba ne, shu, sai ta dawo kanka, sai ka sai da za ka yi da ita, sai ta dawo kanka. Wannan ko ba lasin aka ba mutum ya je aikata kafirci, ko kuma ba lasin aka baka ka kafirta shi ba. To me kamata ka yi? Wa'azi. Jama'a, a daina kaza ba kyau, a daina kaza ba kyau, a daina kaza ba kaza laifi ne. Wanda zai ce a ba laifi ba ne, to sai a tattauna da shi a tabbatar masa laifin ne. Wa fi sahih an Ibn Abbas fi qawli Allah ta'ala wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Waɗannan duk manyan malamai ne, amma ba a sa sunan kaza sa ɗin sunan suna Waddu, Shag Waddu. Mutane suka ɓata musu suna, amma duk malamai ne, manyan mutane ne. Shag Waddu salihi, kafin a sama gunki sunansa abota gunkin. Ya'uq shi ma babban mutum ne salihi, kafin rasuwarsa mutane suka sama gunki sunansa suna bauta masa. Wa Nasran, haka shi ma Nasru. Sai ce hazihi cikin Sahihul Bukhari, wato hadisi mai lamba ta 4920, gashi na malam ya sa rakam a ƙasa. Hazihi waɗa guda nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Da ya ce wa ƙalu, suka ce la tazarunna alihat. Ashe kun ga guluwun yana nan, abin da Annabi sallallahu alaihi hana din an samu wasu musulmi sun yi. Wa inna ma ana abdun, subhanallazi asra bi abdihi, tabarzin zalal furqana ala abdihi liyakuna lil nazira. Alhamdulillah anzala ala abdihi alkitaba wa annahu lamma qama abdullahi fa auha ila abdihi ma auha. Alaysa Allahu bikafin abdahu. Abd, abd. Ka san ko ba za a ce wa Allah abdu ba. In ka isa ka ce wa Allah abdu ka ji. Tunda aka Allah ya ce wa Annabi abdu, kaga ba Allah ba ne. Shi mai bauta Allah ne, mafi girman masu bautar Allah, mafi girman wanda Allah yake so, mafi girman wanda Allah ya ɗaukaka, wanda ya fi kowa bautar Allah. Wa inna ma faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce mun bawan Allah, manzon Allah. Abduhu raddi ne ga masu guluwi, rasuluhu raddi ne ga masu jafa'i. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyyakum wal guluwa, na ja kan ku ku daina wuce gona da iri. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum al gulu, wuce gona da iri shi ya halaka wanda suka gabace ku. Wal muslimin an Ibn Mas'ud anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala halaka al mutanatti'un, al mutanatti'un qala ha salasan al mutashaddidun fi ghairi mawdu'i tashaddud, ka tsananta tsananta wadda bai kamata a tsananta ba.
Shi da tsanantawa da rashin tsanantawa abu ne da yake da alaƙa da nassi. In ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk ka kaurace ba waɗannan abu biyun. Inda yayi da yawa kai da yawa, inda yayi kaɗan kai kaɗan, shikenan. Inda ya fushi kai fushi, inda bai fushi ba kai ma kai fushi. Su da haka sai ya zama ka kuɓuta daga waɗannan abubuwan. Allah ya kuɓutar da mu. Wa fi masail alula anna man fahima hazal baba, wanda ya gane wannan babi, wa babaini ba'dahu, ya gane babi bi kafin sa, tabayyana lahu gurbatul islam, zai gane musulunci ya dawo bako. Wa ra'a min qudratillah, kuma zai ga ikon Allah. Wa taqalibihi lil qulubil ajab, zai ga abin mamaki yadda Allah yake juya zukata. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Allah mai juya zuciya, ka tabbatar da mu akan addininka. Saboda yanzu nan sai ka ji baka so, ko yanzu nan sai ka ji kana so. Yanzu nan mutum ya ce zai fita, wani ka ji yana zai shigo, ko ka ji baka jin daɗin sallah, baka jin daɗin azumi, baka san karatun Qur'ani, ka zama kamar shedan. Da an sa Qur'ani sai ka tashi ka bar gurin, amma da an sa waƙa sai ka haɗu. Da an ce a zo masallaci, Allah Allah kake, in liman ya ƙara minti 2 ka dinga surutu, amma ka je stadium a jira minti 15 ba fara ƙwallo ba, kuma a yi minti 90 ana dukan bal kana ihu, kuma an busa tashi ka ce har lokaci yayi, amma an fara karatu ba a yi minti 90 ba ka ce malam yau an tsawaita. Saboda nan Allah ake gaya maka an tsawaita, can ko wasa ake ba tsawaita ba. Wajen karatu ba a yankan tiket, babur tiket, amma kuma ba a cika. Amma stadium wata ran har tiket karewa yake kafin ranar bal ɗin da kwana 5 ko da sati guda an siya tiket ɗin gaba ɗaya. Har ma ƴan masu sari sun sara, suna ƙara kuɗi suna sarawa. Yau da malami zai ce ba mai shigowa masallacin nan sai aje 1000, ce a'udhu billahi, addini ya zama abin da ya zama, malamai sun lalace, Qur'ani da hadisin ne 1000, to mun ki mu je majalisin. الثانية معرفة أول شرك, sanin farkon shirka hadasa ala wajhil ardi, wacce ta faru a ban ƙasa, wa annahu bi shubhati salihin, da wato shubha ne na ƙaunar nagartattun bayi, daga nan ne abin ya shigo. Athalisatu awwalu shay'in ghayyira bihi dinul anbiya, farkon abin da aka fara musanya addinin annaba da shi, wa ma sababu zalika, me ya jawo haka, ma'a ma'arifati anna Allah arsalahum, tare da cewa an san Allah ya aiko su, duk abin da annaba suka kawo ‘yan saƙo Allah ya aiko su da shi. Arrabi'atu qabulil bida'i, yadda mutane suke karɓar bid'a, saurin karɓar bid'a. Ma'a ƙaunin shari'i wal fidari tarudduha, tare da cewa shari'a da hankali yana rushe bid'a, amma sai ka karantar da suna shekara 10 kana ta wahala ba a kama ba, amma da wani ya zo da wata sabuwar bid'a sai ka ga ya samu magoya baya, saboda bid'a farashinta arha gare ta. Alkhamisatu anna sababa zalika kulli masjul haqqi bil batil, abin da ya jawo duka wannan cakuɗa ƙarya da gaskiya. Shi yasa duk wani maƙaryaci sai ya riƙe wani abu mai kyau a musulunci yake farauce mutane da shi. Can a ce san Ahlul Baiti, can a ce kawarij, sai su ce jihadi muke don mu kafa gwamnatin musulunci. Da haka suke yanka mu a cikin masallaci. Ba mu fito mun kafa musulunci ba. Sai zo su sa bam a masallaci su kashe mutane kuma su yi kabbara, kuma su ce addinin Allah ya ɗaukaka an kashe mai sallah. Ka duba wani irin kwaɗo malam. Wancan ya ce zikiri yake, wancan ya ce san Ahlul Baiti yake, wannan ya ce kaza yake, wannan ya ce, sai dai an samu wani abu mai kyau sai a shiga ƙarƙashin sa a taɓarna. Fal awwalu, na farko, mahabbatu salihin, san mutane na gari ai addini ne, amma kuma baka so su akan ka'ida ba sai ka wuce gona da iri. Wasani fi'lu unasin min ahli ilmi, malamai su dinga aikata kurakurai wa dini shay'an, suna aikata wani abu, fa zanna man ba'dahum annahum aradu bihi ghayrahu, sai wani ya ɗauka ba haka ake nufi ba. Shan Muhammad bin Salih Usaimin yana sallah, wata ran ya kada dan yatsa, wata ran ya riƙe shi a wajen tahiya. Sai wani ɗalibi ya ce, gafata malam, ina da tambaya. Ya ce, me tambaya ka? Ya ce, wa me hukuncin kada dan yatsa da ko rashin kadawa? Sai ya ce, kaka kada din ya fi. Ya ce, to amma kai na baka kadawa, na ga kai ka kada. Sai wai ya ce ɗalibai, to ku faɗaka, aikin ku ma fa fatawa ne. In kana karantar da mutane addini to fa ka yi taka tsantsan. Wani in yaga kana yin wani abu sai ya ɗauka fa Allah ne ya ce ayi, sai ka koyar da bid'a ma baka sani ba. In ce to ku faɗaka da ayyukanku, ku masu karantar da mutane, ku lura da aikinku. Wani zai ga kuna wani abu sai ya ɗauka Allah ne ya ce ayi, sai ya je yayi. Abdullahi dan Umar baya iya zaman Karkacewa haka, akan haka zaman haka yake, harɗe yake yi a wajen tahiya, saboda yana da jiki, in ya karkace kafa ba za ta iya ɗaukansa ba. Sai wani ya gan shi, sai shi ma yayi, sai ce kai gyara. Sai ce aka haka kai, ce ni jikinka irin nawa ne, ni larura ce ta sa nake haka, gyara kai yadda annabi yayi. Kaga sai ya kalli aikin sahabin, cewa tunda ya ga sahabi yayi harɗe a tahiya, shi ma bari ya harɗe. Sai ce kai ba haka ake ba. Ya ce to kai me yasa kai? Ya ce ni jiki ne, gaggausan jiki gare ni, ba zan iya karkacewa ba, za ka kai karkace yadda annabi yake nan. To kun ga kenan aikinka wata ran sai mutum ya ɗauka daidai ne. Shi yasa ka dinga ƙoƙari kana kwatanta sunna a cikin rayuwarka, ba kawai ka karantar da ita da baki ba. Wa annahum aradu bihi ghayrahu, sai a ɗauka wani suke nufi. As-sadisa tafsirul aya fi surati Nuh, an fassara wannan aya ta suratu Nuh. As-sabi'a jibillatul adami fi kaunil haqqi yanqusu min qalbihi wal batil yazidu. Wato yadda Allah ya gina mutum, kullun zaka ga gaskiya tana tauyewa a cikin zuciyarsa, ƙarya tana saurin shiga. Abin gaskiya sai kaga kullum ba a fiye karɓarsa da yawa ba, amma abin ɓarna sai kaga ana karɓa, saboda zuciya ta fi karkata zuwa ga ɓarna. Athamina anna fi shahidan lima nuqila an salaf an albid'ata sababul kufri. Wannan shaida ne daga abin da aka ciro daga magabata cewa bid'a ita take jawo kafirci, daga bid'a ake farawa har a tafi can. At-tasi'atu ma'rifatu shaytan bima ta'ulu ilaihi albid'atu. Shaytan ya san abin da bid'a take bayuwa zuwa gare shi, shi yasa yake ƙoƙarin ai bid'a. Walau hasuna qasdul fa'il, ko da mai aikata bid'an nan yayi da kyakkyawan niyya, kyakkyawan niyya ba ta wanke aiki, kashi baya tsarkaka. Al'ashiratu ma'rifatul qa'idatul kulliya, sanin ƙa'ida ɗin nan mai faɗi, wa hiya nahyu anil guluwi, an hana shishigi, wa ma'rifatu ma yaqulu ilaihi, kuma an san abin da ke bayuwa zuwa ga shishigi idan ana yi. Alhadiya asharata madarratul ukufi alal qabri, wato an hana mutum ya je ya tare akan kabari li ajali amalin salihin, saboda yi wai zai aiki na gari. Zuwa makabarta iri uku ne, akwai na shirka, akwai na bid'a, akwai na sunna. Sai ka tambaya ya ake yin duka uku. Wanda za shi makabarta a sunnance, kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirul akhirah. Na hana ku da zuwa makabarta saboda tsoron ka a fada shirka, ya ce amma ku ziyarci kabari zai tuna muku lahira. Kenan daga cikin manufa ta zuwa makabarta, ka ga mutane a kwance, ka san kai ma kana tafe. In kuɗi gare ka, ga masu kuɗi; in ilimi gare ka, ga malamai; in mulki gare ka, ga masu mulki; in talauci gare ka, ga talakawa; in saurayi ne kai, ga samari; in yaro ne kai, ga ma na jarirai har da na ɓari. Sai ka shirya cewa mutuwa tana zuwa kowane lokaci. Sannan ka je ka masu addu'a, su da suke kwance suna buƙatar addu'a ka, dan su ba za su iya ba. Yace Allahumma gafirhum warhamhum, ka yafe musu Allah, kai musu gafara. Ka tuna lahira, kai musu addu'a, ka raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tashi ka je makabarta, shikenan. Shi ko zuwan bid'a ga makabarta shine ka ce maimakon ka shiga masallaci kai ibada, sai ka ce bari in je gindin kabarin can na yi addu'a a can. Ba kabarin zaka roƙa ba, amma wai kana ga an fi karɓar addu'ar in a jikin kabarin ne. Wani kuma sai ya ce a'a, shi da ke cikin kabarin yana da wata falalar da in na je na ce ya bani kaza zai bani. Shine za ga wani a gindin kabari yana cewa ya shehiwa ne, matata bata samu ciki ba, ya shehiwa ne, yata bata samu miji ba, ya shehiwa ne, ina cikin bala'i, ana cikin masifa, shehi ka tuna da mu. To shi me yasa bai tuna da kansa ba? Shi fa yana kwance ne fa, ya mutu fa, an masa likafani, an masa sallah, an binne shi, kai kana da rai. Shi yasa Dan Fodiyo ya ce rubba kabar yuzar sahibu finnar. Yace wani kabarin ma fa da ake zuwa ba a san makoman mai kabarin ba, domin tsakaninsa da Allah ma baka san ina yake ba. To da aka a kiyaye. Yace to kun ga abin da ke kawo wannan kenan. Athaniya ashara ma'rifatu nahyi an tamathili wal hikmatu fi izalatiha. Dalilin da yasa aka hana yin gumaka, aka hana yin butun butumi da liƙa hotuna, domin ka a tasirantu da su wata su koma abin bauta. Athalisata asharata ma'rifatu izami sha'ani hazihi alqissa, musan girman wannan kissa, wa shiddatul hajati ilaiha, tare da tsananin buƙatuwa zuwa ga sanin wannan kissa, ma'al gaflati anha, tare da mun gafala cewa waɗancan sunayen mutane ne na ƙwarai, amma aka mai da su gumaka suka zama abin bauta. Arrabi'ata asharata wa hiya ajabu wa ajab, mafi ban mamaki mai ɗaura kai, Qira'atuhum iyyaha fi kutub at-tafsir wal hadith. Masu aikata shirkan nan suna fa ganin wannan kissar a cikin littafan tafsiri da hadisi. Wa ma'rifatuhum bi ma'anal kalam, kuma sun gane don suna jin larabci. Wa kaunillah hala baina wa baina qulubihim, amma Allah ya tsare tsakanin zukatan su gane. Hatta ataqadu, har suka kudire anna fi'la qaumi nuhin, cewa wannan abu da mutanen annabi Nuhu suka yi na yin gumaka da bauta musu, hiya huwa afdalul ibadati. Hawa suna gama ai wannan abin da kuke kuna sukan waliyai ne, wannan shine daidai. Wa ataqadu, suka kudire anna ma nahallahu anhu, cewa abin nan da Allah ya hana, fa huwa al-kufru al-mubihu lid-dam wal mali, wanda kafircin dan an kama ka kana yi da gangan bayan an faɗakar da kai, za a iya kai ka kotu, alƙali yanke maka hukuncin kisa, ya ƙwace dukiyar kai saka a baitul mali. Al-khamisata asharata at-tasrihu bi annahum lam yuridu illa shafa'ata. Da farko dai ba su bauta musu dan su akan kansu ba, tsani suka yi da su dan neman ceto a wajen Allah. Amma da yake ba tsanin, ba su bi tsanin da Allah ya ce shine tsani ba. As-sadisata asharata zannuhum, sun ɗauka annal ulama'a allazina sawwaru suwara aradu zalika, sun ɗauka waɗannan malaman da suka zana hoton waɗancan manyan malaman suna nufin kawai a tuna da su ne, amma da abu ya nisa sai aka mai da su abin bauta. As-sabi'ata asharata al-bayanul azimu, wani babban bayani fi qawli la tuduruni, kada ku ziga ni, kada ku wuce gona da iri. Wani ma sai ya ce in ka ce wuce gona, sai ya ce ai ba wuce gona da iri, me wuce gona da iri, ina ma muka wuce irin, irin ma ba mu je balle mu kai gonar. Wai shi duk yadda yake ɗin nan bai ma kai irin ma balle ya kai gonar. Kagan ka sake shi kenan abin da zai yi yawa. Wa salawatullahi wa salamuhu alai, salati da amincin Allah su tabbata bisa wannan manzo mai daraja. Ballagal balagal mubina, yayi bayani dalla dalla, sai dai Allah ya sa baka gane ba. Athaminata asharata nasihatuhu iyana bi halakil mutanaddiina. Annabi alaihi ya ja hankalinmu, ya mana nasiha ta yadda aka halakar da masu shishigi, masu ƙari, masu zafin kai, masu wuce gona da iri. At-tasi'ata asharata at-tasrihu, an bayyanar bi annaha lam tu'bad, ba a fara bautatta ba hatta nusiyal ilmu, sai da ilimi ya tafi, ilimin tauhidi ya tafi. Da haka dole mu ci gaba da karantar da tauhidi, a jaddada, a karanta, a maimaita, a nanata, in an sauka a dawo, in an sauka a dawo. Kada wani ya zo ya ce mana tauhidin nan fa ku kullum ku ta magana tauhidi, an yi din. Yawwa, an yi din, kuma shi za a yi ta yin. Kullum tauhidin nan za a ta jaddadawa. Da ka buɗe Qur'ani tauhidi ne, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, tauhidi ne. So tauhidi dole a yi ta nanatawa, saboda shedan yana jan mu muna fusgewa, yana jan mu muna fusgewa, yana jan mu, yana ruɗan mu muna ganewa. Allah yana ganar da mu. So da haka dole mu ta jaddada tauhidi, ba za mu daina karatun tauhidi ba, akrama kalla. In ma an sauka dawowa za a yi. Yawwa, kaka ce ai maza maza a sauka, ba maza maza a cikin wannan harkar. In ma mun sauka dawowa za mu, in ka gaji je ka da gani. At-tasi'atu at-tasrihu bi annaha lam tu'bad hatta nusiya al-ilmu, fa fiha bayanu ma'rifati qadar wujudihi wa madarrati faqadihi. Wannan ke nuna mahimmancin samun ilimi. Awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi. Al-20 anna sawa faqad al-ilmi mautul ulama. Abin da ya jawo rasuwar ilimi mutuwar malamai. Kuma yanzu kun ga ilimi karewa yake, saboda in kana malanta yanzu ko mota kai an dinga zagin ka unguwar ku cewa aka yi malam yayi mota, jibga jibgan motocin nan ka samu ɗaya ka shiga, sai wani ya dinga ganin ka ma lalace. In ka sa riga mai kyau ya dinga ganin a daina ma karatun, saboda an haɗa kamar shi wai talauci da malanta shaƙiƙan juna ne. Da malami ya ɗan warware ya ɗan nutsu, sai su ba sai an nutsu ake karatun ba. Mutum yana jin yunwa ma zai gane, shi ma an bai gane ba zai ganar da ku. Shi yasa wani malamin an je makarantarsa kafin a fara karatu sai an ga raguna kamar guda 10, kowace kusurwa aje guda ɗaya. Ko dan ka ci nama ka zo makaranta da wuri. Yana da arziki da zai ce a gaso raguna 10, kowace kusurwa aje ɗaya, a aje yan cokula da wuƙaƙe, bismillah mu fara karatu. Sai ga mutanen unguwa sun cika ana in malam ga ci kuma rago can yana kamshi. Sai a gama karatu kawai ce to bismillah. Wani ko dan ya ƙoshi zai zo makaranta, to yana da hali. To Allah ya ba mu dacewa, Allah ya tabbatar da mu akan alkhairi.